A jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta sanar da shirin gudanar da bincike kan babban matatan man fetur ta ƙasar Soraz, inda 'yan ƙasar da dama ke zargin an kwashe shekaru ana almundahana a ciki. Tuni dai gwamnatin ta yi shelar neman cibiyar bincike mai zaman kanta da za ta gudanar da aikin. Sai dai wasu 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar na ganin matakin binciken babban ƙalubale ne ga tsaffin gwamnatocin mulkin jam'iyyar PNDS tarayya guda biyu, Mahamadou Issoufou da kuma Bazoum Muhammad, da sojojin suka kifar da gwamnatinsa. Daga
Ta Nijar da take tacewa a kowane yini a wata ƙaramar matatar mai mai suna Sorar da ta gina a garin Damagaram, inda take sayar da ganga 12,000 a cikin gida da kuma sayar da rarar ganga 8,000 ga ƙasashe makwabta irin su Najeriya, Mali da Burkina Faso. To sai dai shekaru da dama kenan da waɗansu 'yan Nijar ke zargin gwamnatocin da suka shuɗe da aikata almundahana a cikin harkar man fetur ɗin. Wannan ce ta sanya a yanzu a bisa kiraye-kirayen jama'a gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauki aniyar gudanar da bincike akan matatar man fetur ɗin ta Soraz. Matakin da Malam Muhammadu Gamace, wani ɗan fafutuka a jamhuriyar Nijar, ya ce abin ayaba ne da amma yake buƙatar faɗaɗa shi zuwa ga fannonin aikin man fetur a ƙasar ta Nijar.
A Soraz kawai muke so a yi wannan bincike ba. Son na muka yi a bar tsambare a yi daga Agadem zuwa Soraz zuwa Hassoni da jimillar ne ya kamata a yi, saboda mu san abin da an ka saida, abin da an ka yi da kuɗin, me ya yi saura.
Gwamnatocin mulkin jam'iyyar PNDS tarayya dai ce suka kwashe shekaru sama da 12 suna sarrafa kuɗaɗen man fetur ɗin ƙasar ta Nijar. Kuma ƙungiyar Mojan ta bakin shugabanta Malam Siraji Isa na ganin wannan bincike babban ƙalubale ne, domin ko a cewarsa allura na iya tono galma a cikin binciken.
To wannan zance na a binciki Soraz wani babban ƙalubale ne ga tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou da ministrori biyu waɗanda suka jagoranci tafiyar da wannan babbar dukiya, cewa da shi ɗanɗan shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou Abba wanda yake tsare da kuma tsohon ministan man fetur na Foumakoye wanda yake tsare. To sai in ce la'alla za a raba gari tsakanin sojawa da tsohon shugaban ƙasa Mahamadou Issoufou, saboda wannan badakala abun da muke tsoro shine kada allura ta tono galma. Kowa ya san da cewa man feta badakalar da aka yi to ya shafi fararen fulla, sannan kuma ya shafi manya-manyan sojawa waɗanda yau su ne a karagar mulki a jamhuriyar Nijar.
To sai dai Malam Abdulmumin Gusman, tsohon ɗan majalisar dokoki na jam'iyyar ta PNDS tarayya kana na kusa da tsohon shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, ya ce ba su da wata fargaba a game da wannan bincike.
Wannan ban ga abin da zai dame mu ba ciki, don saboda mu abin da mun yi bisa lokacinmu mun yi shi ne bisa gaskiya, kuma babu abin da za a yanzu wanda zai samu fargaba. Muna ba da goyon baya a yi wannan bincike. A nuna musu da abin da gaskiya abun.
Yanzu dai 'yan ƙasa sun zare ido su ga cibiyar binciken mai zaman kanta da sojojin ƙasar ta Nijar za su baiwa wannan aiki. Sai dai yanzu haka wasu 'yan Nijar ɗin na ganin akwai buƙatar faɗaɗa binciken harkar man fetur ɗin har zuwa lokacin mulkin soja domin fahimtar dalilan da suka sa aka sauke ministan man fetur na farko tare da mai gurbin shi da sabo na yanzu. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Har yanzu muna jamhuriyar ta Nijar, inda aka gudanar da bikin yaye tubabbin mayaƙan Boko Haram da suka ajiye makamai, inda aka horar da su sana'o'in dogaro da kai. Daga Difa, wakilinmu Musa Mani Turaki na ɗauke da ƙarin bayani.
An yi wannan babbar sabga a garin Gudumariya mai tazarar kilomita 187 daga Difa kan hanyar Damagaram. A jawabinsa, gwamnan jihar Diffa, Brigadier Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma, ya ce:
Vous avez fait le choix de la paix.
Kun zaɓi zaman lahiya, sasantawa da ma gina ƙasa. Wannan zaɓi da kuka yi zai kasance mai cike da riba ba gare ku ba kaɗai, har zuwa ga iyalanku, al'ummarku, ga jiharku baki ɗaya. Daga yau kun zama jakadodin zaman lafiya. Gwamnati na alfahari da irin wannan halaye domin haɗin kai da ma ci gaban ƙasa. Bikin yayan na bana ya shahi tubabbu 124, daga cikinsu akwai tsahin masu riƙe da makamai 81, yara ƙanƙana 44, sai mata da dama. Saja Fugu Malam Sale mai ritaya, ɗaya daga cikin masu dafawa wannan shiri.
Mun koya musu aikin hannu, ga shi na alhamdulillah akwai wanda aka koya musu kiwo ma, ga shanu nan kana gani.
Akwai wanda aka koya musu dumki ga tailoli, akwai wanda aka koya musu nafe ga nafofi. Duk yaran sun samu kaya kuma sun samu foro. Akwai wanda aka koya masa kaman kifi ma a can din, gashi nan kayan kama kifi.
A tsawon riƙon da aka musu a garin Gudumariya, waɗannan matasa sun shaida cewa gwamnati ta cika alkawali.
Sunana dai Khalid Abubakar. An ce duk kayan sana'a da muke buƙata mu fito mu faɗa. Ilahirinmu da muka je muka zauna a wannan wajen, alƙawarin da aka mana gaskiya ne, kuma har abin da ba a gaya mana ma za mu samu ba. Mun samu, na samu kayan shaguna. Magana na akan mutanen da muka baro su a can baya, har ga Allah muna kiran su da babban murya saboda shi zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Zaman mu kan gaskiya ba laifi. Abubuwan da muka nema kan duk ana ba mu, komi dai lafiya ƙalau ne kawai. Keken ɗinki ne na samu da kayan ɗinkin.
An kawo ƙarshen wannan bikin yaye ta ba wa kowane daga cikin tubabbun shaidar cewa ba za a tuhume shi ba a kan ayyukan da suka shuɗe a gaban wani mai shari'a wakilin gwamnati. Sai rantsuwa ga Alƙur'ani mai tsarki ko za ka koma yi. Tun daga shekarar 2016 lokacin da aka ɓullo wannan shiri, sama da mutum 700 ne aka karɓa a garin Gudumariya. Musa Manu Turaki, DW Hausa.